بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال يا هارون ما منعك إذ رأيتهم ضلوا ألا تتبعني أفعصيت أمري؟ قال يا ابن أم لا تأخذ بلحيتي ولا برأسي، إني خشيت أن تقول فرقت بين بني إسرائيل ولم ترقب قولي. قال فما خطبك يا سامري؟ قال بصرت بما لم يبصروا به فقبضت قبضة من أثر الرسول فنبذتها وكذلك سولت لي نفسي. قال فاذهب فإن لك في الحياة أن تقول لا مساس وإن لك موعدا لن تخلفه وانظر إلى إلهك الذي ظلت عليه عاكفا لنحرقنه ثم لننسفنه في اليم نسفا.
بارك الله فيك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على من سلك القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستمسك بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، فيا جماعة المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna farawa da jaddada godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai kowa mai komai, wanda ke da ikon zartar da abin da ya so a lokacin da ya so ba tare da shawara da wani ba. Salati da sallama marar iyaka su ƙara tabbata ga babban jakadan Allah, masoyin zuciyata da zukatanku gaba ɗaya, shine Annabi Muhammad, salawatu rabbi wa salamuhu alaihi. Allah ka ƙara yarda da yardaddun sahabbansa da tsarkakkun iyalansa da wayanda suka bi su da kyautatawa zuwa ranar ƙarshe. Manasabar da ta haɗa mu a cikin wannan gari na Kwaidaza, gundumar Kilgori a cikin Yabo. Ya Kwaidaza ko? Kwaidaza. Na so Dr. Dingyadi ya yi min bayanin wannan kalma, amma lokaci bai bada dama ba, saboda gundumar Kilgori ce a cikin Yabo. Ba wanda ya dace ya yi wannan bayani kamar Dr. Dingyadi. Manasabar da ta haɗa mu a cikin wannan gari a wannan dare shine walima ta aure ta Sufiyanu Abubakar da amaryarsa Hawwa'u. Hawwa'u Umar ko? Allah muke roƙo wannan ango da wannan amarya, Allah ka sa mu auren su albarka. Wato da ba dan ɗoka aka yi ba, da aka faɗi suna amarya, abin da ya sa na ɗan shiru, kamin in aure akwai irin wannan suna da aka kasa ni, amma dai ba wannan garin ba. Shi yasa da aka ce Hawa'u sai aka ce Umar, sai na ɗan yi shiru. A ainan tashi ta mun bar mishi, mun miƙa mishi. Allah ya sa albarka. Akwai addu'ar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya saba yau ma'aurata. Ni ma a madadin yan uwa malamai ine ma wa'annan an gaye Wannan ango da wannan amarya wannan addu'a, barakallahu lakuma wa barik alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Allah ya sa albarka a cikin wannan auren. Ga malamai nan tarshe da yawa da yadda muka zo da su daga Sokoto tun gabanin magariba, da kuma na Yabo da suka iso bayan sallar isha'i. Akwai malamai da dama waɗanda ya kamata a ce sun tsaya a sama wannan mimbari domin su yi wa'azi. Lura da cewa babu lokaci, zan karanta hadisi ɗaya na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Hadisin Sayyidina Abu Hurairah Abdurrahman ibn Sakhr Dusi, riwayar Imam Bukhari da Muslimu da Tirmizi da Nasa'i. Imam Malik ya kawo shi cikin Muwatta, Imam Ahmad ya kawo shi cikin Musnad. Dalilin karanta wannan hadisi shine cintar kaina cikin wannan gari wanda ke da tarin hudanmu cikin ni'ima da sanyi. To mu kalli ni'imar da Allah ya yi muna, kuma mu kalli wannan hadisi da firgicin da a cikin wannan hadisin. Duk da kuka ji muna cikin wannan ni'ima, mutanen wannan garin kuna cikin wannan ni'ima, cikin wannan dausayi. To akwai wani ne wanda ranar nan da kuka gani za a kawo ta tsakaninta da ƙwaƙwalwar wanda bai bi Allah ba, wanda bai yi imani ba, to bai wuce ta guda ba tsakanin ƙwaƙwalwarka da rana. Kwanya tana tafarfasa, ruwan kwanya suna zabura, suna hita sama, suna sake dawowa cikin maɗigar ɗan adam. Amma ɗan adam ɗin da bai bi Allah ba, mu yi ƙoƙari mu bi Allah. To a wannan yanayi sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce saba'atun, akwai wasu mutane guda bakwai, yuzilluhumullah, wayanda Allah zai sanya wa a cikin inuwarsa ta al'arshi, yawma la zillan, ranar da babu kowace irin inuwa illa zilluhu, face inuwarsa. In ka ji an ce ranar da babu kowace inuwa sai inuwar Allah, haka yi tunanin akwai wani iccen mangoro da za ka laɓewa ko wata wani ruhi na wani gida ko masallaci. A an kware komi, matuƙar baka bi Allah ba, Allah bai sa ka cikin wannan inuwa ba, to kana cikin bala'i. Allah ka tsare mu. Su wane ne Abu Huraira? Dawa dawa mai gidanka, mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ambata maka. Sai ce na farko akwai imamun adilun, shugaba mai adalci, mai adalci a cikin duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa shi. Shugaba na gaba ɗaya na al'umma, to yana adalci a cikin shugabancin da Allah ya bashi. Shugaba ne a wata ƙungiya daga cikin ƙungiyoyi, yana adalci a shugabancin da Allah ya bashi. Shugaba ne a wata rugga daga cikin rugaggaki, yana adalci da shugabancin da Allah ya bashi. Shugaba na a gidanai, yana adalci a shugabancin da Allah ya bashi. Shugaba na a wani kwamiti kamar kwamitin da'awa, yana adalci da shugabancin da Allah ya bashi. Allah subhanahu wataala yana cewa inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan.
إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.
Na'am. Na'am. Allah ta'ala ya ce inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan. Allah yana yin umarni da adalci da kyautatawa. Adalci a cikin komi ana buƙatar kai adalci. Sai Allah ya ce wal ihsan, da ihsani a cikin komi ku yi adalci. Fa ahsinu inna Allah
وأحسنوا إن الله يحب المحسنين.
Allah subhanahu wataala ya ce wa ahsinu, ku yi ihsani, inna Allah yuhibbul muhsinin. Lalle Allah yana son masu kyautatawa. Allah ka sa mu cikin masu kyautatawa. As-sadiqul amin sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah kataba al-ihsanu ala kulli shay'in. Allah ya rubuta kyautatawa, ya farlanta kyautatawa a cikin komai. Kisa wannan in za a yi, za a kashe wani wanda ya cancanci a kashe shi.
Annabi ya ce wa idza qataltum fa ahsinul qitla. Idan za ku kisa, za ku kashe wani wanda hukuncin shari'a ya hau kan shi a kashe shi, annabi ya ce ku kyautata wannan kisan. Ba sai an azabtar da mutum ba, sai an wahal sai ba, sai an cutar da shi ba, sai an sa cikin yanayin da yaka suma yana horhoɗowa ba kamin a kashe shi. Idan za ku yanka na wata dabba, za ka yanke saniyarka, za ka yanke kazarka ko akuyarka ko wata dabba daga cikin bahimatul an'am, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa hasinu zibha, ku kyautata yankanku. Har annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai da cewa ɗayanku ya wasa yuƙate da kyau, ya tabbatar da yuƙate tana da kaihi don ya sauka kauma abin da zai yanka. In har dai dabba an ce a kyautata mata, ina ga ɗan adam? Daka Malam Sufyan, wannan ɓoye Allah da aka baka a matsayin mata, akwai buƙatar kyautatawa ka gare ta, ita ma akwai buƙatar ta kyautata maka. Mace amana ce ga mijinta, shi ma miji amana ce ga matarsa. Duk wanda adda aure ya yi iya ƙoƙari ya ga cewa ya kiyaye haƙƙin da an ka aza mishi na iyalinsa. Idan malamai za su ɗaura aure, akwai wasu abubuwa da suke faɗa ma ango ko wakilin ango. Sai a ce da ci da sha da sutura da ilimi da lahiya duk yanzu sun tashi daga mahaifiyar amarya da mahaifin amarya, sun koma zuwa gare ka. Idan mijina a ce ka ɗoka, ya ce masha Allahu na ɗoka, ce baka ɗoka ba a ki ɗaura auren nan. In wakili ne na a ce ka ɗauka, ya ce na ɗaukan mai. Eh, ya yi dubara dan ya ce ya ɗauka, to in ba a samu abinci ba shi muka bida. Wayannan haƙoƙi ne da aka azama ma'auraci akan ma'auraci yadda yaka aure. Da ka mu yi ƙoƙari mu sauke wayannan amanoni da muka ɗauko. Ana fahimtar wannan? Musamman, musamman, musamman ilmantar da iyalinka ilimin addini. Kar wani miji ya yi wasa da ilimin iyalinsa. Galibi matsalolin da muke fadawa ciki da waje a cikin al'ummar mu shine rashin ilimi da rashin sanin Allah. Idan muka san Allah, muka san ilimi, muka san haƙƙi, muka san wajibinmu, muka san cewa duniyan nan ba matabbata ba ce, za mu koma ga Allah subhanahu wataala, to za mu iya ƙoƙarinmu mu zama mun kiyaye duk haƙƙin da a saman kanmu. Da haka tun daga ma'aurata, tun daga masu shugabanci, tun ga duk wani wanda adda wani haƙƙi saman kai ne, mu yi iya ƙoƙarin mu ga haƙƙin da an ka aza muna mun sauke shi. Har ko mallamin da ya jagorance mu zuwa wajen wa'azi ya yi iya ƙoƙari ne ga haƙƙin meshe mu gida ya kai mu gida lahiya. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce na farko imamul adil, shugaba mai adalci. Na biyu sai aka yi magana, galibi yanzu duk matasa ne a nan wurin, akwai dattawa, sai ce wa shabun na sha'afi ibadati rabbi, da matashin da ya taso a cikin bautar ubangijinsa subhanahu wata'ala. Ina ka fito makaranta, ina za kana makaranta? Ina ka fito masallaci, ina za kana wajen aikin da'a, wajen aikin biyayya, wajen aikin da zai kawo ci gaba ga rayuwarka da addininka da al'ummarka? Ina ka fito daga wajen biɗar abinci, ina ka fito abin da yake da alaƙa da abin da zai gyara maka jikinka da ruhinka zuwa ka bauta ma Allah subhanahu wata'ala. Shekaru na samartaka, shekaru na ƙurciya, wasu shekaru ne waɗanda adda muhimmanci ƙwarai da gaskiya ku bayan Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama as-sadiqul amin ya ce idan aka zo ranar alƙiyama, lan tazula qadam ibn adama hatta su'ila an arba'in. Ƙafafun ɗan adam, ni da kai da shi da su da mu, ba za mu ɗaga a farfajiyar alƙiyama ba sai an tambaye mu abubuwa guda huɗu. Daga cikin abubuwan nan sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an hayatihi fi ma afnahu, rayuwarka ina ka karar da ita. Sai ce wa fi shababihi, ƙurciyarka. Ai ƙurciya tana cikin rayuwa ita ma ko? Tunda ƙurciya tana cikin abin da zaƙi ya ma na shekarun da ka yi, sai aka keɓe ta daban, aka ce ita ma ƙurciya ina ka wanzar da ita. Yaron da bai yi ƙurciya ta ƙwarai ba, to zai yi mugun tsuha. Da kaga tsohon banza, to an yi yaron banza can da. Matuƙar ka yi shiriri ta sadda kana ƙurciya, to in ka tsuha matsala za a samu. Ka to a yi ta rigima da kai masallaci, ka ce sai ka zama lada ne wajen kiran sallah. In ma kan rama mutane ka ce gaba kai ka ba da sallah.
Ana gairil magadubi kana gairul mangadubi. Ana hayya ala sala kana ai ta rigima da kai mallam. Da haka in kana son ka yi tsohon ƙwarai, to ka kiyaye gaɓoɓinka wa Allah subhanahu wa ta'ala lokacin da kake cin ƙurciya. Ana fahimtar wannan? Matashi yaro wanda na sha'a fi ibadati rabbihi azza wa jalla, ya taso cikin bautar ubangijinsa mai girma da buwaya. Wannan shine na biyu a cikin hadisin da asalin karatuna. Abu na uku, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, a tuna min namun ce mallamai hadisi na, a tuna min, wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid, da wani matashi wanda mutum zuciya ta tana raye da masallaci, ya zama agogon rugarsu, yana hitowa sai a ce ga dattijo can, wallahi lokacin sallah yayi. Ana gani ne a ce kai ku kama kanku, lokacin sallah yayi. Zuciya tana alakanci da masallaci, duk abin da yake da yaji ana hayya ala sala, da ya diba ya ga lokaci yayi, to zai aji komi ya tafi zuwa masallaci. Jama'a, kan mu yi wasa da sallah. Awwalu ma yuhasibu bihi al-abdu min amalihi as-salah. Farkon abin da za a yi ma bawa hisabi a cikin ayyuka ne shine sallah. Bari in ba ku wani labari. Akwai karatu na zamani da aka yi na boko. Idan aka zo zangon ƙarshen karatu ana jarabawa. To ya haƙa da jarabawar nan, mallamin da ya karanta suwa yana maka jarabawa ya sa abin da sakamakon kowa ya ci. Ɗalibi mai hazaƙa, in an ce ya an tambaya huɗu misali cikin biyar, to ta biyar ɗin ya iyawa, to da ya buɗe ita ya fara yi, in ya ƙare ta sai ya biyo da wata, haka nan dai yana ta haya yana sulo, yana ta haya yana sulo. Shi mai maki da ya taho ya buɗe ya ga kayan abin ƙwarai na farko, ya sa maki da kyau. Ana tahowa na biyu, ya ga ka ɗan fara, watakila ko da ya fara saboda gamsuwar da ya a maki na farko, na biyu yana fara sawa lokacin ya ɗan fara gajiya zai shan Lipton, yana ɗaukowa ya sha, sai ya sa mamaki. Da ya wuce ya ga ƙarin rubutu bai tsaya karantawa, sa mamaki zai yi. Nan nan sai haka ci jarabawa. Amma tun tambayar farko ka tafka mai shirme, to da ya maka ta ɗan shirme hake, ta biyu ma shirmantacce hake, ta uku Allah ya sa ka yi kowa yin daidai, zai ce shirmen can da kai min na farko da na biyu shi na. Dr. Yunus. Yawa. Sai na uku, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa rajulun da'atu imra'atun zata mansibin wa jamal, da wani mutum wanda wata mace ma'abuciya kyau, ma'abuciya kyalkyali, ma'abuciya nasaba, ta sha kalangu, ta yi kyau, wadda kowa ka so, son kowa son kowa, bakin cikin wanda ya rasa. Ta kira shi da atku, ta ce mai hitalaka. Faƙala ma'azallah, ya ce haba ina, Allah ya tsare ni, ya ji tsoron Allah. Jama'a, yanzu matasan mu haka haka ake? Wasu ma fa biya suka yi ana kore su, tana ban son ka karabu da ni, yana biyarta. To ya ji tsoron Allah. Wannan akwai misalai da dama wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba mu. Akwai misali a Qur'ani game da Annabi Yusuf. Na gaba sai Annabi ya ce wa rajulun zakarallahu haliyan fa fadat aynahu. Wani ne kawai ya tuna Allah, ya ga ni'imar da Allah ya mai. Akwai wari ne da yawa inda ba su samu yin aure ba yanzu, ba su da abin yin aure. Shi gashi Allah ya ni'imta shi da aure. Akwai mutanen garinsu da dama waɗanda ba su da harkar yi, shi Allah ya azurta shi da harkar yi. Akwai wari ne da dama waɗanda in sun ka biyo hanya babu mai ganin mutuncinsu, shi yanzu an fara ganin mutunci ne. Akwai da yawa waɗanda ba su da kima, shi ana ganin kima ce. Akwai da yawa waɗanda ba su da lafiya, shi yana da lafiya. Ya kalli ni'imomin da Allah ya mai, ya kalli saman nan, ya kalli ƙasa, ya kalli abubuwa da dama da Allah ya na ni'ima, sai kawai idanuwa ne suka kwaranyo da hawaye, ya ce lalle Allah Allah na. Ya ji tsoron Allah. To wannan yana cikin waɗanda inuwa al'arshi za ta zama gata a gare su ranar alƙiyama. Ya Allah ka samu ƙarshen inuwa al'arshi. Sai wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin, karatun mala awwal, da mutumin da ya sadaka da sadaka, fa fa ya ɓoye sadakan nan, hatta la ta'lamu shimaluhu ma anfaqa aw ma tunfiqu yaminuhu, Har hagu ne bata san abin da dama ne ta ciyar ba. Wani bobawa sai ya ce, ya za a yi ɓoye hagun zai in basuwa da dama? A'a, yana yiwa baka da hannun dama, hagun za ta basuwa. Yana yiwa da hannun hagu haka aiki, ba hannuwa aka nuni gare su ba. In yi saboda Allah, kila in yi alarama bai ma san nayi ba. Wanda zan ciyar suwa, wanda zan taimaka ma, in taimaka mishi saboda neman yarda Allah. Umar bin Abdulaziz, ɗaya daga cikin halifofi da aka yi, halifofin Banu Umayya, mutanen kirki da aka yi daga cikin halifofin musulunci. Malamai suka ce ba mu gano cewa ba shi da wannan siffa ba, akwai masu siffan nan da yawa. Umar ɗan Khattab ya samu wannan siffa a gabani ne, sannan akwai Ali Zainul Abidin, shi ma yayi wannan. Shi Umar bin Abdulaziz kanta ta hito mai a bayanai saboda ɗaukar abincin da ya kai a matsayin na shugaba yana kaiwa gidajen bayan Allah. Da yawa daga cikin bayan Allah ba su san cewa Umar ke kawo musu abinci ba, ɗan Abdulaziz, sai ranar da ya kwanta dama. Iyaka a tuwa ƙwanƙwasa gidanka, sai an ji kaya kusan hitowa, sai a aje maka da buhun shinkafa da buhun suga da katon ɗin taliya da goran mai da kuɗin cehone da sauran abubuwa. Kana buɗe ƙofa kana ganin su, sai ka ce alhamdulillah, sai ka ɗauka kai cikin gida. Irin wa'andan wa'anda inna ma nud'imukum liwajhillah.
إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا.
Muna ciyar da ku kawai saboda Allah, ba nu mu nufin sakamako gare ku ko godiya, ba gori annihin mu ba. Ba kawai mu kama tuwa muna cewa ko shi muna ba ku abinci ba, ba mu to muna tallata ko gari muna cewa muka ciyar da ku ba, ba mu to muna ta ambaton cewa muka yi muku kaza ba. A'a, mun yi muku saboda Allah. Ba mu buƙatar godiya gare ku, balantana dan ba ku gode ba mu hana muku. Ba mu buƙatar yabo gare ku, balantana dan ba ku yaba ba mu hana muku. Muna yi na dan neman yarda Allah subhanahu wataala. Da haka ya ku bayan Allah, kamar yadda malai ya ishara, ai ƙoƙari a ciyar da waɗanda ba su da ƙarfi, waɗanda ba su da yalwa. Wa'azin nan ba tsawaita shi za mu yi ba saboda lokaci, ai haƙuri da abin da ya samu. Ango, Allah ya sa mu aure albarka, Allah ya ƙara albarka, Allah ya ƙara albarka. Amma ka sani amana an ka baka, ka riƙe amana, ka riƙe amana. Ita ma amarya ka faɗa mata, malam Awwal ya karanta mata, wala hunna mislu allazi alaihinna bil ma'ruf. Tai ma kwalliya, ta kyautata maka, tana ma jin mu ko ita to kyautata maka, tai ma abinci mai daɗi, tai ma da'a, kai ma kyautata mata. Ka gane ko? Naga ka girgiza, to kai ma kyautata mata. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Allahu akbar. Mun saurari karatu daga malaminmu Sheikh Abdulrahman Sani Mai Tawul, Allah ya saka masa da alkhairi. Cikin hadisin da ya kawo akwai guda ɗaya da ya rage bai cika ba, ni kuma zan yi amfani da wannan dama sai na cika mashi, inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa wa rajulani tahabba fillahi waftaraqa ala zalika. Da kuma mutane guda biyu, abokai guda biyu, wanda suka yi soyayya da juna domin Allah, ba don wani abin da kake samu guri ne ba, ba don wani abin da zaka kwanta guri ne ba, a'a, don Allah kake son sa. In har kuma za ku rabu, to ku rabu don Allah. Akwai soyayya don Allah, akwai rabuwa don Allah. Rabuwa don Allah ita ce wanga yana aikata ayyuka na ƙwarai, wanga kuma bai aikata ayyuka na ƙwarai. In kai mashi gargaɗi ya bari, ya bari, kaga ya ki bari, bai da niyyar kyautata ayyukansa, to in ka rabu da shi, ka rabu da shi don Allah. To irin wannan soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake magana. In kuka yi irin wannan soyayyar, to ranar alkiyama za ku tashi cikin inuwar Allah wadda babu wata inuwa in ba wannan inuwar ba. Ya Allah, ka sanya mu a ciki. Allah ya ce al-akhillau yawma idin ba'dhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin. Duk wani abokantaka da za ku yi a nan rayuwar duniya mai daɗi da ƙaunar juna da menene, wallahi ranar alkiyama za a tashi makiya ne, illa almuttaqina, sai dai masu jin tsoron Allah. Ma'ana, in rayuwar da kuka yi da abokantakar da kuka yi ta tsoron Allah ce, to ranar alkiyama Allah zai tayar da ku masoya juna. Allah subhanahu wataala ya taimake mu. Ba tare da bata lokaci ba, insha Allah za mu kirawo malamin mu na gaba,